To sai Allah ce fa alima me? Fa alima ma fi qulubihim. Shine abin da ke ransu Allah ya gane. A lokacin da zaka zo ka ce wani bai iya ba ko shugabanci ne, sai Allah ya ɗauka ya baka. Sai a ga ya zaka yi. Lokacin da Fir'auna ya dinga azabtar da Bani Isra'ila, ai akwai magana da Allah ya gaya musu. Wace magana Allah ya gaya musu? Cewa suka yi qalu uzina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Musa, anya kana ganin nasarar nan da za ta samu kuwa? Fir'auna fa ya gawurta, tun kafin ka zo ake surfa mu. Kuma bayan ka zo din ma ba abin da ya canza. Sai Annabi Musa yake cewa musu me? Ku ji tsoron Allah, ku yi haƙuri. Asa rabbukum an yuhlika aduwwakum. Ubangiji ya kusa ya halaka maƙiyanku. Wa yastakhlifakum fil ard, sai ya ba ku matsayin da ya ba su din. Fa yanzura kaifa ta, sai ga ya za ku yi ku. Allah zai jarabce ga ba kun ce bai kyauta ba, sai ga ku ya za ku yi. Dan Allah da yanzu Allah ya mayar da fawa wajen Bani Isra'ila, wani irin abu suka yi? Musa ma ya tsira, shi kanshi Annabi Musa ma bai tsira daga wajen su ba. Shi kanshi Annabi Musa bai tsira ba. Dan tun ana gama halaka Fir'auna, ana tsallaka teku, suka ce ija Allah na alihatan, ba a yi nisa ba. Ce Musa, wayancan mutanen mun ga suna da ɗan abin bauta, mu ma ya kamata a sa mana ɗan abin bauta. Annabi Musa ya ce qala innakum qaumun bi ya ji halu, ku jahilai ne. Ku jahilai ne, matsala da ku kenan. Har yanzu ba ku yi karatu ba. To abin da ke ba ku shawara, duk abin da za ka yi, ka yi da gaske. Ko me za ka yi, ko kasuwanci za ka yi, ka yi da gaske, sai Allah ya taimake ka. In noma za ka yi, da gaske. In aikin gwamnati za ka yi, da gaske. In neman aure za ka yi, da gaske. Ko me za ka yi, ka yi da gaske, sai Allah ya taimake ka. Amma ba zai taɓa yiwuwa kai sakainan kashi da al'amari ba ka ce kuma Allah ya taimake ka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuna addu'a, daga cikin sirrin da annabi ya bayar cikin ijabar addu'an bayi, annabi ya ce duk abin da ka roƙa wajen Allah, ka nuna wa Allah abin na da girma a wajenka. Ka nuna wa Allah abin na da a kasa ko wani yana roƙa Allah, za ga yana haka haka Allah yake so, kamar zai kamo Allah, yana Allah, Allah ka kalle ni mana, Allah jiya fa na roƙe ka, kuma yau gashi na ƙara, kuma gobe ma zan ci gaba, Allah ka bani mana, ko ba haka ba? To Allah na son irin wannan, saboda me? Yana magiyar da kake saboda kana girmama abin, ko shi abin a wajen shi ba komai ba ne. Saboda haka wannan magiyar ita ke sa Allah ya ba mu bawan shi abin da yake so, saboda da gaske yake yi. Amma za a irin yadda muke rayuwa a Najeriya, an zo an ce wai ayi addu'a wai ƙasa ta zauna lafiya, kuma kowa fa ya je yana ta munafincin shi. Kowa Allah ya kawo zaman lafiya a Najeriya, kai kaga alaman an kama hanyar da zaman lafiyar da wuri. Wai kana ce mu lokaci yayi, ko rabin lecture fa bai ba. A wala kana gudu abin lokaci yayi, lecture da ko rabin ta bai ba. Eh to ai na faɗi ɗaya ne, ban faɗi ɗayan ba. Akwai minti 15. To bari mu ga ko za mu iya taƙaice shi a minti 15. Abinda yanzu misali game da matsalolin ƙasar mu Najeriya, ai muna ganin yadda ƙasar take tafiya ko? Ƙasar nan fa, ƙasar nan ana cikin jirgin ruwan Annabi Yunus ne wallahi. Ka san akwai jirgin ruwan Annabi Nuhu, akwai ta Annabi Yunusa. Ta Annabi Yunusa falta qablu hutu wa huwa mulim, kifi hadiye shi ta yi. Amma fa na dafi zulumata Allah ilaha illa anta subhanaka, billahi allazi muna cikin jirgin ruwan Annabi Yunusa ne. To in ba la ilaha illa anta subhanaka muka fada ba, irin jirgin ruwan da Annabi Nuhu Yunusa ya hau ita muka hau wallahi. Tangal tangal take yi. Sai an yawaita la ilaha illa anta subhanaka kuntu minaz zalimin kafin a koma jirgin ruwan Annabi Nuhu. Saboda me? Malanta ko ta ina azzalimai ne. Yanzu kowa a ƙasar nan ya zama azzaliman kansa. Malam sai in rasa wace irin rashin imani ne mutane suka cusa wa kansu game da matsalan ƙasar nan. Ko a'a mu kaɗai abin ke damu, saboda ƙila Akwai ɗan ɓarɓashin ƙila da gaske muke so ƙasar ta gyaru? Kowa fa yanzu in ya samu abu ya dafe, to sai ya koma gefe, shi matsalar ƙasar ba ita bace a gabansa. Duk wanda kaga yanzu ya fito yana surutu, yana yi ne saboda ya dafa. Da an kira shi an sunnanta mashi nashi an bashi, sai ya koma gefe, sai ce ku addu'a ƙasa ta zauna lafiya. Ko ba gaske fara ba? Yanzu yana cewa ku yi addu'a saboda shi yawa, saboda da dama ba da gaske ake yi ba. Ba da gaske ake yi ba. Saboda me? Me yasa na ce muku ba da gaske ake yi ba? Yanzu dan maganar da ministan tsaro yi game da cewa za mu ɗauki 'yan social media su shiga daji su je su, to sai aka mai da abin wasa. Ko da ke shi ma maganar ina ga wasa yake, shi yasa na ga aka ta shi ma mashi wasa. A ina ga gaskiya ko ba haka ba? Eh, magana ita ma tana kama da barkwanci da shi yasa shi ma aka mai mashi da barkwanci. Sai ga mutane kawai ya dan hada hoton shi ne AI da dan bindiga, ce to ga muna a daji. Kaga an tafi kenan. Wani ma ya riga ya gaba kano turjin ba har turjin wani ya kamo. I'm sorry to say, kuma ba irin wannan reply din ya kamata mu yi ba. Da sai mu ce to yanzu yaya kenan, albashin za mu raba ne? Da yake nan. Na biyu ko wannan kujeran kai mana ta yi mana idan ba za ka iya ba. Sai ka ce to yanzu zan sauka a kujera na in ba wa 'yan social media masu hayaniyan nan, ku zo ku taba kuma mu ji ko na sati ɗaya ne. Ko ba ka ba? Ai kujeran za ka miƙo mana a shiga ta mala. Ba wai za a ce a shiga daji ba ne. Kai ma ba dajin ka shiga ba. Ko a da ka shiga dai, amma yanzu ba can ka shiga ba, daga ofis kake wannan magana. To kaga wannan maganan ko daga ofis bai da bambanci da maganar da nake yi nema daga gidana. Wataƙila mata wata ɗan fitin da akwai ayoyi a ta hadisai a ciki. Ko ba haka ba? To eh mana, to ka gaya min bambancin maganganun shugabannin naku da maganganun da sauran talakawa ke yi a gari. Ka san talaka ne sai ya zo ya ce maka in na yi kuɗi kai zan siya ma jirgi, ka rubuta ka aje, kai kuma zan siya ma mota, sannan kai zan gina ba gida. Kaga wanda maganganun ka ɗauka da gaske ne. A ba ka kalli rigar jikinsa, wace wanda ya ce zai baka riga. To wallahi wallahi mafi yawan maganganun shugabannin Najeriya bai da bambanci da wannan maganganun da wasu ke yi, saboda bai yi kuɗin ba ne yasa yake faɗa. Tatsuniyar gizo da koki koki ce. To yanzu alhamdulillahi maganganun da muke ta yi kwana biyu da muka zaburar da masasa ku yi ta magana akan matsalar tsaron nan, ya zama ba ku da wani topic sai a kansa. Wannan magana fa ta fara tasiri. Dan yanzu har shugaban kasa ya fara lissafin cewa a ɗauki mutane guda 1,000 su fara gadi a dazukan Zamfara. Allah sa da gaske ne, amma dai yunkurin yayi ko bai ba? To amma maganganun da ake ne, kuna cikin wannan sai aka turo wani tsohon najarin shaidani mawaki, kawai ya zo ya yi jumping into conclusion, ya zo ya yi wani martani akan wani mawaƙi da ke kudu. Mawaƙin nan da yake kudu ya tsaya wa al'ummarsa. Duka adadin wayanda aka sace musu ba su wuce mutane 46 ba, amma ya aje duk wani matsayi da yake da shi, ya yi amfani da wani duk popularity nasa domin ya gaya wa duniya damuwar da suke ciki game da Najeriya. Dan Allah ya kyauta ko bai kyauta ba? A'a, wani ya ce ai ya ƙi magana game da arewa, an sace matan Chibok, bai sai komai ba. A'a, to ai darasi yake koya muku, ku me yasa ba za ku yi ba? Kun ga laifin shi? Ai mu abin da yasa muke goyon bayan shi saboda muna koyon karatu ne. Karatun kishin al'umma muke koyo. Saboda ya tsaya dan rigar da ya ɗinka ma, ya ɗinka rigar da yake manna da nambobin yaran da aka sace ne a jikin rigar, saboda ya bayyana wa duniya halin da ake ciki. Amma sai aka samu shi wannan baƙin jahili, baƙin jahili murakkabi, la ya'lam wa la ya'lamu annahu la ya'lam, yazo ya jumping into conclusion. Wannan abin da kaga yayi fa yana sane saboda yana so ya divert tunanin mutane ne. Ku daina magana tsaro, ku da kuna magana akan shi. Sai ce wancan mutumin dabba ne, ya je ya bata wa Najeriya suna a waje, yana nuna Najeriya Ba tsaro, yana nuna Najeriya. Suwaye suka fara bata Najeriya in ba su ba? A lokacin da wasu suka je suka bata Najeriya, matan shugaban ƙasa, matan mai gidan nashi, ta je ta ce wa Trump ya zo ya mana bombing arewa, ya bai ce ta kai ƙara, ya bai ce ta ɓata sunan Najeriya a Amerika ba? Ba ita ta faɗa ba? Ta ce ta gode wa US da ta kawo hari Sokoto, ya kamata a ci gaba da kawo wannan hare-haren dai a yi magani 'yan ta'adda. A lokacin tsiti ya yi ko? Saboda wannan matan oga ne, matan mai basu naira ne. Lokacin da wancan faso ɗin ya tashi ya je magana, ya kira US, har ma Trump ya yi magana game da matsaloli, cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya, kuma aka ce masu kashe Kiristocin musulmai ne. Kun ji muryar shi? Shi wannan ɗin ba ɓata wa Najeriya suna ba ne? Ya bai magana akan wancan ba? To ya shigo domin me? A ɗauke hankalin mutane game da wasu matsaloli da ke damunsu. To sai ce a sun bata. Yanzu dan Allah, a Najeriya akwai wanda suka ci amana mutane irin wayannan? To kun san wani abu? Za mu fara kama sunan mutane muna musu addu'a ne a cikin sujudan mu. Kun san yadda annabi ya yi, saboda gawurtan su, shedancin su ya kai shedanci. In ba roƙan Allah muka yi aka hallaka mana su ba, akwai matsala. A ce yankinka har uwarka an saci, ko ba ka kai ba? Kai mutanen nan da za su samu dama, kai mutanen kasan Allah sun fi su Turji ma hatsari, sun fi su hatsari. Dan so Allah ne ma ya taimaka suka kama wakan da yanzu su yan kidnapping din ne ma da suna daji ai. Kawai dai Allah ya taimake su sun samu dama ne, sun samu karbuwa tana. Da ba su samu karbuwan ba, da suna daji suna kidnapping. Saboda me bambancin halin nasu, rashin imanin nasu da masu kidnapping din? Me bambancin su? Wayancan 'yan ta'addan daji ne, wayannan 'yan ta'addan birni ne. Suna ta'addanci ta hanyar cin amanan al'umma. Su bari a gaya musu gaskiya, ba za su bari ba. Yankinka shine mafi hatsarin yanki. Ya zo na Abuja ya tare, me yasa baka zauna a Katsina ba? Mutane nawa aka kashe? Malam, an yi wani lissafi fa a baya fa, mutanen da aka kashe sun kai 500,000 a arewacin Najeriya. Wannan ɗan lissafi ne aka na ɗan takaitaccen lokaci, 500,000. Mata nawa aka sace daga makarantunmu? Shi ya ba da gudunmawa game da wannan? Yanzu wasu suka zo jahilai da yake kasa akwai tumakai da yawa a arewa. Ai maganar da ya faɗa ai gaskiya ne, saboda wannan maganganun zai bata. Kai, dama Najeriya wani mutunci gare ta da Allah a duniya? Dama wani mutunci gare ta? Tun yaushe aka gama aka zuban mata da mutunci? Abin nan zai baka mamaki. Su wayannan idan sun yi, ka gane jahilai ne. Su jahilai idan suka yi magana, ka gane, idza nataqa safihu fala tajibu wa khairun min ijabatihi sukutu. Amma za ka yi mamaki a ce malamai ma masu addinin da ya kamata su yi magana game da wannan matsalan ba sa yi. Kai ba ka yi mamaki ba? A Najeriya nan muna da ƙungiyoyi manya-manya. Akwai ƙungiyar ɗarika wanda suna da shugabanninta, sun yi shiru game da wannan matsala. Akwai ƙungiyar Izala A da B, sun yi shiru game da matsalar nan. Wai a cikin wannan yanayin da mutane ke maganganu game da matsalar kashe-kashen nan, wai daidai lokacin wani daga cikin ƙungiya, kai malam, da ana ƙungiya saboda mutane sai ka fita ƙungiyar nan, amma saboda ba da su ba, su ba dan su ake ƙungiya ba. Izala ta Allah ce, sunna ta wace ce? Inda dan su ake sunna da suka ce ka fita. Kuma da Malam Abubakar Gumi haka yi da ba ta kai yanzu ba. Allah ya ji kan Malam Abubakar Gumi. Amma wai sai yake cewa mafi yawancin cin mutuncin da ake wa shugabanni, a ake wa wannan gwamnatin, wai kabilanci yasa ake mata cin mutuncin nan. Kabilanci, an tsani wannan gwamnatin, kabilanci yasa ake yi, saboda ba dan yankin ba ne yasa muke caccakansa. Ai baka mana adalci ba wallahi malam.
Yanzu a daidai lokacin da ake kashe al'umma, ya kamata a kama ganin kabilanci? Shin Buhari da ya shekara 8 ba mu yaƙe shi ba? Kai, ni tun a shekara 4 Buhari na fara caccakan shi. Har ya gama mulki ba mu shirya da Buhari ba. Kuma ni a wucewan shi ma karo na biyu ban so ba. Haka yi shekara 8 ba abin da ya amfanar da al'umma. Mutane sun koka game da matsalar tsaro ne da kuma tsadan kayan masarufi. Wannan ya zo ya ɗora daga inda ya tsaya. Yanzu da Allah bai ci a tausaya wa talakan Najeriya ba? Dan kai kana ganin kafi ƙarfin matsalolin da ke damun al'umma, shikenan sai ya zamanto cewa kuna ba wa gwamnatin kariya? To idan al'umma sun rasa hope daga wajen malamai, su kuma wajen wa za a koma? Idan ya zama na maganganun malamai bai da bambanci da maganganun irin wa'annan mawakan, da Allah to yanzu al'umma ga wa aka batta? Idan har kabilanci ne, al'umma arewa za su zaɓe shi? Su wa suka bashi ƙuri'a? Ai ya kamata ma ku gode wa al'umman arewa a shiga tamala. Ai ba kai adalci ba, saboda har gobe mutanen yankinsa ba sa kaunansa, a jihansa ma bai ci ba. 'Yan arewa suka cire kabilanci suka yi waye, to sai ka fahimci a yanzu me yasa 'yan arewa suke sukan shi. Irin da ya sukan da ake wa Buhari shi ake mishi, ba wani bambanci. Mun soki namu, shi ma muna sukan shi. Kuma dai irin matsalar ce ƙwaya ɗaya, ita ce matsalan tsaro. Shi nashi ma da ya zo sai ya hada da cire tallafin mai. Duk bai ishe ku ba shiga ta malam. Idan mutane ba su samu tausayi daga wajen ku da kuka san Allah, kuka karanta ayoyinsu a shiga ta malam, to ina mutane za su samu tausayi? Wato ku kuke ɗorewa shugabannin nan gindi suke abin da suka ga dama. Eh mana. Abin da ya kamata kenan, idan ba ku gaya musu ba, to daga nan ku daina ma kallon laifin shugabannin nan, ga malamai ne ke mutu wannan. Su suke ƙara taimakon su akan zaluncin su. To ku kuma sai ku za ku san me ya kamata ku yi. Ku ci gaba da jiran su su gaya muku wa za ku zaba, tunda su sun riga sun sha kwana. Ko ba haka ba? Malam Bati, lokaci yayi? To wannan lecture ina ga to ta ɗaya kenan mun zo, sai wani lokaci sai mu ƙarasa sauran. Tunda an lokaci ya kamata mu tsaya nan. Ubangiji subhanahu wata'ala muke addu'a. Wa'innan mawakan da ake zuwa a ci amana al'umma da shi wannan mawakin da ya zo yana irin wa'innan maganganu na rashin ladabi da rashin kunya, Allah ka wulaƙanta shi. Allah muna roƙonka da izzanka da mulkinka, ba ka san azzalumai, ba ka san mahayinta, Allah ka wulaƙanta shi. Allah ka ɗaiɗaita shi. Ubangiji Allah subhanahu wataala ka kunyata su. Duk abin da suka mallaka Allah ka sanya hasara da tabewa a cikinsu. Ya Allah, duk wannan musibar da ke samun al'umma, ya Allah ka jarabce su da shi. Allah ka cire musu kwanciyar hankali cikin gidajensu. Allah ka cire musu kwanciyar hankali a dukiyoyinsu. Allah ka shafe dukiyansu. Allah ka ɗaiɗaita rayuwarsu. Ya Allah ka tafiyar da su ka kawo mutane na ƙwarai. Domin maganar da suka yi izgilanci ne, Allah muke roƙo ka saka mana. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ka kawo mana taimako na gaggawa. Kuma za mu ci gaba da yi a cikin sujuda. Za ku gane kuranku insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.